ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, yau muna ranar Litinin, wanda yau watan Rabi'u Thani yana da kwana 12, 1444 Hijiriya, kuma yau 7 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya. Wannan shine zamanmu na 13 a ta'aliki akan hadisan littafin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna a cikin Sahihul Bukhari. Kar a manta, muna babu al-iktida'u bi sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mun kare hadisi na 12, za mu shiga hadisi na 13 a babu. Qala rahimahullahu ta'ala: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: دعوني ما تركتكم، إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فاتوا منه ما استطعتم. قال رحمه الله تعالى, yake cewa an karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa: ku ƙyale ni da iya abin da na bakku a kai. Ku ƙyale ni da iya abin da na bakku a kai. Abin da yake nufi shine, kada ku yi min shishigi ko gaggawa akan umarnin da na zo muku da shi ko hanin da na zo muku da shi. Ya zama wajibi iya abin da na bakku a kai, to a iya nan nake so ku tsaya. Da'uni ma taraktukum, inna ma halaka man kana qablakum bi su'alihim. Haƙiƙa waɗanda suka zo kafin ku sun halaka bi su'alihim, saboda yawan ƙwaƙwarsu da tambayarsu, waqtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma yawan saɓa wa annabawansu da suke yi. Fa idza nahaytukum an shay'in, idan na hane ku kan kada ku yi abu, fashtanibuhu, ku nisance shi wannan abin da na hana ku. Wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na umarce ku da abu kuma ku zo da abin gwargwadon iko. Wannan hadisin hadisi ne da yake kaiwa matuƙa sosai wajen tsoratar da mu akan yawan ƙwaƙwa. Yace da'uni, ku ƙyale ni. Wannan a ruwayar Bukhari kenan. Waqa fi riwayat Muslim zaruni. Wada'ahu yad'uhu idza ahmala amrahu wa lam yutabi'. To da zaruni kuma da da'uni duka ma'anarsu ɗaya. To wannan abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi haka ya zo a cikin Sahihu Muslim ɗin, ruwayan nan ta Abu Huraira, amma ta hanyar Muhammad ibnu Ziyad, yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya ayyuhan nas. Manzo Allah zama yayi mana khutba sai ya ce: ya ayyuhan nas, qad faradallahu alaikumul Hajj fa hujju. Allah ya farlanta muku hajji, dan haka jama'a ku yi hajji. Sai wani mutum ya tashi ya ce: a kullu amin ya Rasulallah, za mu dinga yin hajji ne duk shekara ya Rasulallah? Sai manzo Allah sama ya shiru, bai ce komai ba, har sai da mutumin ya ƙara tambaya, ya kuma tambaya, sai da ya tambaya su uku, ya ce: ya Rasulallah, duk shekara sai mun yi hajji? Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: law qultu na'am, da na ce eh, la wajabat, da duk shekara sai an yi hajji. Wala mastata'tum, ko da ba za ku iya ba, da sai duk shekara sai an samu wanda za su saba wa Allah su kasa yin haji. Sai ya ce: zaruni ma taraktukum, da haka abin duk da na bakku a kai ku ƙyale ni da shi ya ishe ku. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum Fa innama ahlaka alladhina min qablikum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Amma an samu ƙari a cikin ruwayar Daraqutni cewa bayan wannan mutumin yayi tambaya, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirina. Aka saukar da wannan ayar akan a sanadiyar haka. To wannan ya zo a cikin Imam Daraqutni ya rawaito, duk da cewa akwai rauni a cikin ruwayar Daraqutni din, amma Imam Tabari a cikin tafsiri ƙarƙashin wannan ayar ya fitar daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ƙarin cewa walau qultu na'am lawajabat walau wajabat lamastata'tum fatrukuni ma taraktukum, ku ƙyale ni akan abin da na bakku. Sai ya ce summa anzalallahu ta'ala ya allazina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum al-aya. To da'uni, ku ƙyale ni, ma taraktukum, gwargwadon abin, gwargwadon yadda na bakku akai, ai muddata tarki iyakum, ba tare da kun yi kwakwar a ƙara muku wani abu ba. Bai dace ba ku zo ku dinga cewa to kuma kaza fa, to kuma kaza fa. Yin haka ɗin zai iya cutar da ku. Kada ku yawaita irin yadda mutanen Bani Isra'ila suka yawaita tambaya akan saniya. An ce inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, innal baqara tashabaha alaina. Ƙarshe dai wa ma kadu yaf'aluna. To wannan kaga babu daɗi kenan. Fa inna ma halaka man kana qablakum, a mutanen da suka gabace ku su ne Bani Isra'ilan ai. Al-Imam al-Bazzar ya rawaito da shi da Ibn Abi Hatim a cikin at-tafsir ɗinsa, kamar da Ibn Hajar ya koro a cikin Fathul Bari, wa sakata anhu, ko kuma haka dai lam yaskut anhu, ya dan yayi bayani afwan, da haka bi isnadin fihi Abbad ibn Mansur wa sarraha bi anna hadithahu min qabil al-Hasan. Da haka dai hadisi ne la yaqillu an darajati al-Hasan insha Allah. Ta hanyar Abu Rafi' daga Abu Hurairah ta Allah ya kare da a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa law itarada banu Isra'ila adna baqaratin fadhabahuha lakafatuhum. Su kansu bani Isra'ila da aka ce inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara, Allah ya ce ku je ku yanka saniya, da sun je sun nemi saniyar da tafi kusa da su sun yanka, to da ba wata matsala. Walakin shaddadu, sai dai sun tsananta wa kansu, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Imam Tabari ya koro shi daga Abdullahi dan Abbas mawqufan alaihi, ya kuma koro shi daga Abul Aliya Ar-Riyahi maqtu'an. Amma ya zo a cikin Musnad al-Bazzar da tafsir Ibn Abi Hatim marfu'an, wal marfu'u hujjatun 'ala al-mawquf wal maqtu' insha Allah. Sai manzo Allah ce fa inna ma ahlaka ahalaka ahalaka min babi af'ala kenan, wato abin da ya halakar da su bi katharati bi su'alihim, ko kuma su'aluhum sai zama shine fa'ilun kenan marfu'un, tunda fi'ilin an masa ta'adiya bil hamza. Kamar kai tambaya mallazi ahlaka allazina min qablihim, ahlakahum as-su'alu, ay su'aluhum katharatu su'alihim kenan. Amma a wata ruwayar Inna ma halaka, wannan ita ce nuskar da Ibn Hajar yayi sharhin Fathul Bari akai, ruwayatu Abi Dharr. Amma ruwayar Kushmihani ita kuma ahalaka ne, ahalaka. Da haka sai ya zama bisu alihim, a afwan, bisu alihim. Wannan a ruwayar kai Abu Dharr al-Harawi su'aluhum, amma a ruwayar Kushmihani bisu alihim, sai zanto akwai ƙarin ba'un kenan. Amma dai duka ma'ana ɗaya ne, ai bi sababi su'alihim wa ikhtilafihim. A ruwaya Abu Dharr wa ikhtilafuhum ahlakahum ikhtilafuhum. Amma kuma idan ya zama a ruwayar Kushmihani ne wa bi ikhtilafihim, sai zama majrurun ne bit tab'iyya. Fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, fajtanibuhu, ku nisance shi. Ya zo a ruwayar Muhammad Ibn Ziyad an Abi Hurairata fantahu anhu, fantahu anhu. Sannan Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa da rama, kuma a cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa ma amartukum bihi, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'tu bihi mastata'tum, ko wa inna ma ahlaka alladhina min qablihim kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Wannan a cikin ɗaya daga cikin hadisan Imam Nawawi kenan a cikin Arba'una. To don haka wannan ya nuna kenan akwai ruwaya fantahu anhu, akwai kuma ruwaya fajtanibuhu. Qur'ani ya zo da wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi, shi kuma ku zo da shi. To a nan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umarce ka da shi, to ana so ka duba ka yi iya bakin ƙoƙarinka gwargwadon yadda za ka iya ka yi shi. An saka ƙaidi a abin da ya shafi umarni, amma ba a saka ƙaidi a abin da ya shafi hani ba, saboda wasu malaman suke cewa Qur'an a shari'a ta addinin musulunci tana damuwa ƙwarai da gaske da al'amarin hani yadda take damuwa da al'amarin umarni. Ana so in an umarce ka kai, in an hana ka ka hannu. Kowanne ana so ka yi, amma shari'a ta fi ba da muhimmanci sosai akan abin da ya shafi hani. Domin shi hani ba ka da zaɓin wai mastata'atun, domin za ka iya. Za ka iya. Ba yadda za a ce wai akwai wani hani da ba za ka iya hannuwa gaburansa ba. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ya zo a wani lafazin idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum. Faf'alu minhu mastata'tum. To sannan ma nahaitukum anhu fashtanibu. Malamai da yawa sun tafi akan cewa babu wani hani da Allah subhanahu wata'ala ko shari'ar musulunci ba tana nufin ku hani gaburansa ba gaba ɗaya. Amma wasu malaman sai suka ce a'a, ai akwai abubuwan da aka hana, amma ba wai hani ne jazim ba, hani ne na karhanci. To yustasna min zalika ma kurih, shi wannan in baka hannu ba ba za a kama ka da laifi ba. Ma yukrahu al-mukallafu ala fi'lihi. To sannan idan aka tilasta wa mutum kuma fa, aka ce masa dole sai ya yi abin da aka hana. Misali kaman a zo a matsanta mutum a ce in bai sujada ga gunki ba za a kashe shi. In ya ƙi aka kashe shi ya yi shahada, amma shari'a ta rangwanta masa in ya tabbatar da cewa in ya yi ɗin za a iya barinsa ya huce ya tuba, to ya yi. Man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai dai wanda aka ukriha, aka tilasta masa ba yanda zai iya, shi ba a san ransa ba, ba haka ya so ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa min ba'di imani, Man kafara billahi min ba'di imani, bayan yayi imani to ba shi da laifi, tunda qalbu mutma'innun bil iman. Walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Sai dai wanda yayi aikin yana mai jin daɗin aikata aikin, to wannan fushi daga Allah subhanahu wataala ya tabbata a kansa, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansa. Saboda haka malamai sai suka ce to abin da aka tilasta maka kai wannan ka iya yi, tunda ba za ka iya bari ba. Amma an samu istisna'i daga wajen wasu malamai, kamar wasu daga cikin malaman Shafi'a sun ce banda zina, ita zina gwanda ka bari a kashe ka akan kayi ta. Wasu kuma malaman suka ce a banda shan giya, ita shan giya ko za a kashe ka kakka sha, saboda za ka iya sha kuma ka zo ka aikata abubuwa da yawa bisa iradarka in mutum ya yi maye. To da haka shi yasa suka ce haka. To amma dai wasu daga cikin malamai suna ganin cewa duk abin da aka hana ka to matsantawa ba ta halatta maka wannan abin. Sai dai magana mafi inganci kamar yadda Ibn Hajar ya rinjayar shine in aka matsanta maka kayin ya zama baka da mafita sai yin, to idan ka yi wannan babu laifi. Amma fa ita matsantawar fa akwai wacce kana da zaɓi. Kamar yanzu misali mutum ne ya siyo kaya a China ko a Dubai ko a Turkey, sai kaya suka zo Najeriya. Ko da suka zo a ya tanadi kuɗinsa zai kiliyarin ɗin kayan nan naira miliyan 9 zai fitar da kwantenoninsa. To yanzu sai dalar nan ta tashi ta kai sama da naira 800. Sai ɗan kiliyarin sai bugo maka sai ce to fa yanzu a madadin miliyan 9 miliyan 15 ne kuɗin kiliyarin ɗinka, kai kuma ɗaka da waje da ƙirma ka haɗa miliyan 9. Shikenan sai ka tafi ka je ka nemo cikon miliyan 6, sai kaya suka shiga demurrage. Kwana ɗaya, biyu, uku, kullum suna demurrage suna ƙara kuɗi. Kaga mutum ya shiga cikin tsanani ko? To ya halatta ya je ya ci riba, ya je ya karɓo kuɗin banki rance, tunda Allah subhanahu wataala ya ce ya hana cin riba ko? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Wannan yana cikin ikra, yana da zaɓi. Zaɓinsa shine ko dai ya saɓa wa Allah ko kuma ya zauna a cikin damuwa da talauci. Don haka haramun ne a gare shi ya je ya ci kuɗin banki, bai dace, bai halatta ba. Baya cikin irin abubuwan da shari'a take ɗaga mutum ƙafa a ba shi dama ya je iya abin da haram ne, saboda Allah ya tsananta akan al'amarin riba. Wadharu ma baqiya min riba, komai kankantarsa, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana murƙushe, yana zare albarkar dukiyar da aka ya zama akwai riba a cikinta. Saboda haka irin wannan baya cikin abin da in aka karhanta aka matsanta maka sai kayi zaka yi. Kuma musamman ma ya zo a cikin hadisin Abu Dawud daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala tadawu bil haram, kada ku magance cuta da haram. Kuma kowa ya san cuta za ta iya kashe ka, amma in ya zama sai da haram za ka yi maganinta, to haramun ne ka yi maganinta, gwanda ka haƙura ta kashe ka. To in ku har aka yi haka akan rashin lafiya, domin babu aula ya yi akan dukiya, ƙarshen ta dai talauci kake tsoro. In ka ji tsoron Allah sai Allah kuma ya wadata ka. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. In kun ji tsoron talauci ma to ya kusata Allah ya wadata ku daga falalarsa in ya so, in ya ga dama. Kuma ya tabbata har yanzu dai a hadisin Ummu Salama daga Abu Dawud, wanda Abu Dawud ya fitar cewa inna Allah lam yaj'al shifaa ummati fi ma harrama alaiha. Hakika Allah bai sanya warakar al'umma ta cikin abin da ya haramta mata ba. Shedan ne zai nuna maka cewa in ka je ka ci kuɗin bankin zaka iya belo kayan ka karɓo su, in ka je ka karɓo su kuma Allah ya ga dama sai ya ki siyar maka da kayan.
Ko kuma sai ya sa ka siyar, kuma kuɗin ya zame maka bala'i da jarrabawa. Wanda mutum ya ta roƙon Allah subhanahu wata'ala har Allah subhanahu wata'ala ya bashi sa'a. To idan kuma mutum yana cikin daji sai ya gamu da giya, kuma gashi yana cikin ƙishirwar da in bai sha giyan, in bai sa wani abu a maƙoshinsa ba zai iya mutuwa. Malamai suka ce to shin mutum zai iya shan giya a wannan lokacin ko kuwa ba zai sha ba? To a nan ne suka ce ai shi a nan ba magani ba ne, sha zai yi domin ƙishirwa. To ita kuma giya ba ta kashe ƙishirwa. Saboda haka wasu malaman sun ce bai halatta ba. Wasu kuma suna ganin cewa in ya tabbatar da cewa ɗan adadin da zai saka a cikin jikin nasa ba zai iya sa shi maye ba kuma zai iya ci gaba da rayuwa, to zai iya sha. Amma arrajih shine in ya zama saura ita kaɗai giyar, to gaskiya barinta shine fa alkhairi. Saboda Ubangiji subhanahu wataala bai sanya waraka a wannan al'umma ba, bai sanya warakar wannan al'umma a cikin abin da ya haramta mata ba. Da'uni ma taraktukum innama halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da irin saba wa annabawansu da suke yi. Fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu. Wa idza amartukum bi amrin, idan na umarce ku bi amrin da wani umarni. To kun ga a nan wa idza amartukum, a nuskar ku akwai bi amrin ko kuma bi shay'in? Bi shay'in ne ko? Eh, bi amrin ne. To amma as-sahih shine bi shay'in, a bisa ruwaya Abu Dharr al-Harawi wacce Ibn Hajar itamada alaiha. A ruwayan Muslim ne ya zo bi amrin. To an samu tasarrufi na nusakh. Na'am. Eh, wannan zaka iya ba da cin hanci dan a baka ofa ko a baka kayanka, a fitan maka da kayanka, ko a sallame ka a wani waje da aka riƙe ka ba bisa haƙƙi ba. In ka tabbatar da cewa rashin bayarwa zai iya cutar da kai, shikenan kai a wurinka Allah ba zai kama ka ba, kuma an kamar a ƙwace kuɗin ne a wurinka, wanda ya ci kuma shi Allah zai kama. Wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Ya zo a ruwayar Zuhri an Abi Hurairah wa ma amartukum bihi, a ruwayar Hammam kuma wa idza amartukum bil amri fa'tamiru mastata'tum. A wata ruwaya kuma ta Muhammad bin Ziyad an Abi Hurairah faf'alu. To wannan hadisin, wannan gabar Imam an-Nawawi yake cewa ma abin da na hana ku ku nisance shi, abin da na umarce ku kuma ku aikata, wannan yana ɗaya daga cikin jawami'ul kalim, wato dunkulallun kalmomi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qawaidul islam, kuma yana cikin ka'idoji na addinin musulunci. Wa yadkhulu fihi kathirun min al-ahkam, da yawa daga cikin hukunce-hukunce za su faɗa kan wannan ka'idar, kamar misali kas-salati liman ajaza an rukunin minha, kamar sallah idan ka gaza yin rukuni daga cikin rukunan sallah, a tsaye zaka iya zama, in ba ka iya zama ba zaka iya kwanciya, in ba zaka iya zaman tahiya ba zaka iya zaunawa zama na wanda ba na tahiya ba domin kai tahiyar, saboda ba za ka iya. Fa'atu minhu mastata'tum. Fa ya'ti bil maqduri wa kadha al wudu, haka alwala, haka sitirta al'aura, haka karatun sura, wa hifdhu ba'd al-fatiha wa ikhraj ba'd az-zakah, ba'd zakat al-fitr liman lam yaqdir ala al-kull. Misali kamar mutum ne lokacin zakkar da kai ya kama, akwai mutum 10 a ƙarƙashinsa zai fitar musu, sannan shi kuma gaba ɗaya abin da yake da shi na abinci kwakaf ga baki ɗaya yana da sa'i 12 ne, kuma abin da gidansa suke buƙata sa'i 5 a ranar. To da haka ya kwashi sa'i 5 ɗinsa na abincin ranar, ragowar abin da ya rage sa'i 7 ya fitar Allah ya yafe masa raguwa. Saboda ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fattaqullaha mastata'tum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. To amma ƙarƙashin wannan ƙa'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ƙa'idar da take cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wato idan mutum ya shiga cikin damuwa, to wannan damuwar tana janyowa a rage wa mutum, a sauƙaƙa wa mutum. Wato matsala takan janyo a nema wa mutum sauƙi a shari'ar musulunci. To wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoji na fiƙihu wanda aka gina ta akan wannan hadisin, a wannan hadisin da kuma wayancan ayoyin da muka kawo na fattaqullaha mastata'tum da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To amma wannan al qa'idatu al-mashaqqatu tajlibu at-taysir din, ƙarƙashin ta an fitar da ƙa'idoji da yawa addinin musulunci. Daga ciki misali akwai at-taysir, sauƙi. Shari'a tana rangwanta maka saboda sabubba da yawa. Daga cikin sabubban taysir na ɗaya akwai ƙarancin shekaru. Yaro an ɗauke masa alƙalami saboda ƙarami ne. Inda za a ɗora wa yaro alƙalami a ce dole sai ya azumi, sai ya iya mutuwa, ko ba haka ba ne? Wani yaron zai iya mutuwa. Inda kuma za a ɗora wa yaro nauyin a ce sai ya zo da takalif da sauransu, wataƙila da sai ya aikin da zai shiga wuta, saboda ba shi da nutsuwa da hankalin da zai iya kiyaye a dokokin Allah. Sannan hauka, aljunun, yana sawa a ɗauke wa mutum abin da ba zai iya ba. Mahaukaci za a dinga sa shi ya sallah, amma an ɗauke masa alƙalami akan sallar da bai ba. In bai azumi ba ma kar a takura masa, sai dai an tabbatar da cewa aka matsa masa zai iya yi. Kaga junun kenan. Sannan mantuwa, mutum ne ya so ya zo zai yi sallah, a madadin ya karanta Fatiha da sura sai ya manta ya karanta Fatiha kawai, bai karanta sura. Kuma ya tafi ya je, sai bayan wasu lokuta sai ya tuna, shikenan sallarsa ta yi kuma Allah zai karɓa, saboda almashaqqatu tajlibu at-taysir, saboda Allah, manzon Allah ya umarce shi da yayi, kuma a lokacin iya abin da ya iya kenan ya tuno, ba zai iya ba. Wanda ya musulunta bai iya komai ba sai suratul Fatiha, ya dinga yin sallah da ita. Wanda yake sai ya sallah da iya suratul Fatiha din, amma ita suratul Fatiha dole la yutanazalu anha, sai dai ga wanda aka koya masa ya kasa koya, ko kuma sanda ya musuluntan a nan take ba zai yi a koya masa ita kuma ya sallah ba. To lokacin in yayi tsarki sai ya tasbihi kawai yayi sallarsa. Kun ga mun faɗi uku: yaranta, hauka da kuma mantuwa. To sai kuma al-ikrah, a matsanta maka, a tilasta maka. Kamar misali ka shiga cikin yanayi na idan ka fito kai abin zaka iya rasa rayuwarka, ko za a iya raba ka da wani abu wanda in aka raba ka da shi rayuwarka za ta iya tafiya. To a nan kaga kana cikin yanayin da sai ka haƙura ka yi yadda za ka yi. Kamar misali garuruwan da suke cikin insecurity, ya zama ba za a iya yin sallar juma'a ba, sai a haƙura a yi sallar azhar a cikin gida, saboda wa ma amartukum bi fatu minhu mastata'tum, sai ku zo ku yi abin da za ku iya. Sannan kamar bayan nan kuma akwai al'uzur, wato wani yanayi na wahala. Kamar misali mutumin da yana tafiya a wurin da babu ruwan da zai taimama, ba ruwan da zai alwala, kuma ba ƙasar da zai taimama, to ya zai sallah kuma? Shikenan sai a nemi wani abin da ya fi kusa kama da ƙasa. Akwai bango, ba bangon da zai taimama. Misali kamar a ko da ke zai wahala ma a samu yanayin da ba ƙasa, ba ruwa, ba komai. Tunan a ruwa, a cikin ruwa yake tafiya, kaga already ma shi da tsarkinsa ke, kawai ne alwala zai yi. Ko da irin masunci ne yana cikin yin su, shi kuma kogi huwa tahuru ma'uhu. To amma dai inda zai tsinci kansa ko a yanayin rashin lafiyar da ba zai iya taɓa ƙasa ba, da ba zai iya taɓa ruwa ba, sai alwala a haka. Kaga al'uzur kenan. Kamar matsalolin da suke cewa mutum ne yana daji, ya tafi kiwo, ko ya tafi farauta, ko ya tafi ya je ya bi ta wata hanya, ko kamar misali mutum ne Allah ya kiyaye, sai 'yan garkuwa suka kama shi, suka shiga da shi can wani daji, wata uwa duniya, sai aka sako shi ko ya ɓallo, kuma sai ya taho, yana tahowa sai ya ji alamar an biyo shi, sai ya samu wata bishiya ko wani rukuki ya ɓuya. Lokacin sallah azhar yayi, ya zai yi? Ya san in ya fito za a iya kama shi, kuma ba shi da tsarki, ya san ba shi da tsarki, kuma babu ruwan in ma da ruwan alwalai ya ma jarraba fitowa ya gani, sai ya sallasa a haka, saboda muhimmancin sallah. Fattaqullaha mastata'tum. Akwai umumul balwa a cikin al'uzur din, abin da kayi iyayenka ka kasa. Kamar misali, mutum ne ya zo tsarki, ya je yayi kari a ban ɗaki, ko ya je yayi bayan gida, ko yayi bawali. To me ya zama wajibi a gare shi? Wanke wannan najasar gaba ɗayanta ko? To sai ya zanto yayi amfani da ruwa da hannunsa, amma hannunsa da ruwan ba su isa zuwa ga wani loko da wata najasar take ba. Kuma shi da kansa ya ji alamar akwai ta, amma kuma ba zai iya zira hannunsa ya fito da ita ba, kuma ruwa ba zai iya wanko ta ba. Ya zai yi? To sai haƙura a haka, saboda ya kai jallin da ba zai iya ba, ya iya abin da zai iya. Fattaqullaha mastata'tum. Wannan ƙarƙashin wannan ƙa'ida kenan, a al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Na'am.
Ko mara lafiya,
Eh.
rashin lafiya ce ciwon baya.
Rashin lafiya ta ciwon baya.
An yi iya abin da za a iya yi, bai daina ba, ba iya, sai wani ya zo ya ce ya san mai magani. Aka je wajen mai maganin nan, a zahirin abin da muka gani kamar boka ne.
Shikenan, haramun ne a je wajen boka. Ko da zai ba da magani, ko da za a iya yin magani da boka da ɗan bori, ko da in sun ba da maganin za a iya yi, in dai maganin bokanci ne. Kusa akwai magani, ƙwarewa a magani. Wannan ko ba bori ko ba boka, akwai wanda Allah ya ba su baiwa ta sanin sassaƙe ko sanin tawaida da yadda ake yin magani. Ba ga muna da masu hatsabiban masu ɗori ba, in an kare wani abun ai ba da wata addu'a suke ba, da ƙwarewa ce kawai yau da gobe. Wani abun kuma da sanin maganin da za a shafa ne. Yanzu ka samu masu makiyaya masu bin jeji ko da cututtuka na sanyi da zafi, ai suna da waɗansu abubuwa yadda ka san asiri ne ko wala ba asiri ba ne. Sun gane in aka sassaƙen kaza, in aka yi masa kaza, aka yi masa kaza, zai warkar da kaza. Irin waɗannan kaga ba sai da bori ba. To amma yawanci za ga 'yan bori da bokaye suna da wani ilimi na musamman na magani. Musamman 'yan bori za ga gansu galibinsu kuma suna da masaniyar magunguna. Ba wai haka suke iya borin kawai suke ba, suna da masaniya akan magungunan gargajiya. To irin waɗannan in dai har suna haɗawa da borin nasu, to bai halatta a je wajen su neman magani ba, saboda shubuhar rashin tantancewa. Za mu zo mu ji ai a cikin, tunda wannan ƙa'ida ta ginu akan wannan hadisin, ƙa'ida al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Ƙarƙashin ƙa'idar akwai ƙa'idar al'amru idza daqa ittasa'a ko idza ittasa'a daqa. Idan kana cikin yanayi na matsi, to shari'a ta yarda ka ɗan numfasa, ka ɗan buɗa, amma da zarar kuma ka shiga cikin buɗi, to sai ka dawo da abin a matsayar da yake. Misali, me hukuncin ka ɗau dukiyar maraya ka ci? Haramun ne ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Sannan kuma Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. To amma sai zanto kai da aka bawa maraya baka da kuɗin da zaka ci balle ka ciyar da shi. Shi kuma marayan nan an ban masa dukiya, muƙaddara an ban masa miliyan 100, gashi a hannunka. Kai yanzu ba wai miliyan 100 ba, naira 2,000 3,000 kake nema da za a auni shinkafa a dafa kai ka ci, shi marayan ya ci, ka rasa. Ya halatta ka taɓa a cikin miliyan 100 nan nasa ku ci abinci? Ya halatta, saboda al'amru daq, al'amarin nan ya matse maka. Idan haka shi sa shari'a ma ta ce faman kana ghaniyan falyasta'fif, in kana da hali kakka taɓa masa kuɗin sa. Wa man kana faqiran, in kuma baka da hali fa falyakul bil ma'ruf, saboda al'amru idza daqa Ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. To amma yanzu misali sai ya zanto ka da ka tashi sai ka ɗauki, to sai to shikenan, to abinda za a yi, tunda yaron nan yana da miliyan 100, miliyan 100 nan ai tana da yawa. Nawa ce buhun shinkafa? Naira dubu nawa ce yanzu? Ta kai 35? Eh, to 37. Daga ce to shikenan, a cikin kuɗin nan bara a ɗauki 38. Za a ɗau 38 a je a siyo buhun shinkafa, tunda ai har da shi za a ci. Nawa 38,000 take a cikin? To kana karɓar 38,000, to dama kai kayanka ne suka makale ba su zo ba, shi yasa ka ciri kuɗinsa don ku ci abinci. Wannan ba ranta kai ba. Aka siyo shinkafa buhu ɗaya aka aje, kai ciku ciku, kai ɗan cefananka da sauransu. To ranar da aka siyo shinkafa nan aje, kawai sai Allah ya sa kayanka suka zo, aka saki kayanka. To ya halatta ka mayar masa da wannan 38,000 ɗin nasa ka ci gaba ko kuwa? Ai Allah ya ce faman kana ghaniyan falyasta'fif. Lokacin da ka cira kai ba gani ba ne. To ya halatta ka bari a kiyayi gaba, amma in zaka yi war'u sai ka mayar masa, saboda wa idza tasa'a daqa, idan al'amarin ya buɗe sai ya da. Wannan ita ce ka'ida ta farko ƙarƙashin ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Sannan ka'ida ta biyu, ar-rukhasu la tunatu bil ma'asi. Rangwame da ake yi, to ba a rataya rangwame da saƙo. Ma'ana shari'a da ta yadda ka ɗan samu sauƙi idan an samu matsala, to kuma ba a yadda a ce misali yanzu ita shari'a ta ce maka ka yi kaza, to idan ka zo ka ce sai ka yi kazan nan, to za ka faɗa cikin wani abu wanda yake saɓo ne. To idan ka bari ɗin za ka tsira daga saɓon? Eh, to ya halatta kai. Amma idan ya zama in ka bari ɗin shi ma wani saɓon ne, to ai saɓo bai fi saɓo ba, gwanda ka yi wancan ɗin kana da hujjar yi, in ya so kada ka je a ce maka ka abin nan. An gane ko? To wannan ka'idar ya kamata a kula da ita kuma a kiyaye ta. Kamar misali ƙarƙashin wannan ƙa'idar a ce to a yanzu mace ce sai zanto mijinta ya mutu. To da mijinta ya mutu sai ta yi ta neman, ba sai ta gama takaba. Bayan ta gama takaba kuma sai take ta neman mijin aure, sai bata samu mijin aure ba. To sai zanto kuma yanayi na ɗan adantaka ya sa tana da ragowar shekarunta, bata kai shekarun da ba za ta buƙaci namiji ba, sai ta zo ta shiga yanayi na buƙatuwa zuwa namiji. Har sai kuma ta je asibiti, sai likita ya auna ya ba da rahoto akan cewa to tana dab da kamuwa da wata rashin lafiya sakamakon rashin namiji. Me zai maganta mata wannan rashin lafiya shine ta samu miji. Kasan likita kawai zai ba ta rahoto ne a haka, iya abin da aka ce masa kenan. Inda za ta je ta samu miji kuma wannan ba shi zai ba za ki ce to ala gafarta dakta, a ina zan samu miji? A to wannan ke kuma kika sani, sai ki je ki nemo miji. To yanzu idan ta tsaya ta kai lokaci kaza, kila za a kai ga sai an yi mata aiki. To ya halatta ta samu wannan mijin da ba na halal ba domin ta kawar da waccan matsalar? A'a, ita ar-rukhsatu la tunatu bil ma'asi. Ba za a ce kuma ta je ta nemo wancan saban ta kawar da waccan matsalar ba. Ya za ta yi? Sai ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta samu mijin, ko ta zo ta samu wanda ko a bashi ne ya aure ta. Kai da za ta samu mijin da idan za ta haƙaƙa cewa tabbas ya tabbata cewa za ta iya faɗawa cikin rashin lafiyar da sai an mata aiki, Ta samu mijin da ta san in ya aure ta ba zama zai da ita ba, kashe ba zai kashe aure, zai sake ta ne. Amma zai iya auren ta aure na halal. Ta gaya masa halin da take ciki, ita ta tabbatar da in ta gaya masa zai iya pretending ya aure ta, amma da ya biya bukatarsa zai iya sakinta. To a nan ya halatta ta aure shi ko bai halatta ba? Ya halatta mana. Saboda shi kuma wannan ai aure ba sako ba ne, kuma ba auren mutu'a ba ne. Da a ce misali ta zai ce to shikenan mu yi aure zuwa lokaci kaza in sake ki, to wannan ya zama mutu'a. Amma in ta zo ta gaya masa, ya ce to ke yanzu me matsalar ki? Ta ce ni dan Allah ka taimake ni ka aure ni, ko ba ka da komai ni na yadda a bashi. Sai ta ga ya kyalkyale da dariya, to ta san zai shirya mugunta kenan. Sai ce to shikenan ba komai, a ɗaura aure. Ta kwana da sanin zai wahala mutumin nan ya iya riƙe ta. To wa yake da tabbas ɗin gobe? Ta yiwu yana auren ta kuma ya ga dama irin matar yake nema, kuma sai ya ci gaba da riƙe ta ko? Kaga ai wannan akwai yiwuwar wannan, kuma hakan ma shi yafi abin nan. Ko sai ya aure ta sai ya ga ashe mutuniyar kirki ce, ko sai ya ga ashe ma a bar a riƙe ta ce, a taimaka mata, a bar tausayi ce. To ya halatta ta yi wannan, amma bai halatta ta je ta nemo wani namijin dan ya kawo mata da buƙatar ta wai saboda tana cikin damuwa ba, saboda ar-rukhsatu la tunatu bil ma'asi. Haka zalika kuma za a iya ɗauka ta ɓangare guda. Yanzu misali idan za ka yi tafiya, ai kaga an so ka yi ƙasar ko kuma ka haɗe sallah. To idan kuma za a tafi faɗa ne fa, faɗa irin na ƙabilanci ko na daba, ko kuma masu garkuwa da mutane kidnappers da 'yan fashi da makami za su tafi fashi, sun tashi daga garinsu za su je wani gari can su je su yi fashin. To ya halatta su yi ƙasar a nan a hanyar su tafiya? Magana gaskiya ra'ayin da ya fi zama daidai shine ƙasar, in suka yi ƙasar ba su yi ba, saboda tafiyar tasu ba ta halal ba ce. Amma wasu daga cikin malamai su sun tafi akan cewa za su iya yin ƙasaru. Ai ita tafiya in dai tafiya ce za a iya yin ƙasaru a kanta. Sannan sai ƙa'ida ta uku shine ar-rukhasu la tunatu bishak. Ar-rukhasu la tunatu bishak. Ita rangwamen da shari'a take maka ta yadda ka same shi sakamakon matsi na fattaqullaha mastata'tum ko ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum. Kaga kenan in ka kasa an maka rangwame ka tsaya iya inda zaka iya ko? To idan shakka kake yi to bai halatta ka nemi rangwame ba, sai in ka jarraba kaga ba zai yi ba. Kamar misali in an je Mina, Mina ta Makka a ranar 11 da 12 ranar jifa, to sai zanto wani ya ringa jatan kokwantan la'alla in an je Mina, in an je wajen jifa za a yi turmutso, ba tare da ya samu wani dalili kwakwara da ya nuna cewa za a yi turmutsan da fitarsa jifan zai iya haifar da mutuwarsa ko kowa ya je ya mutuwar wani ba. To a nan baya halatta gare ka kace wani ya tafi ya je maka jifa kai saboda kana da shakkar anya in ka je zaka dawo ko zaka ko zaka iya ko zaka a'a, sai dai akwai wani tabbas ko wani dalili, saboda ita rukusa ba a rataya ta da shakka. To wannan kaɗan daga cikin ƙa'idojin almashaqqatu da ƙa'idojin da suke ƙarƙashin almashaqqatu tajlibu taysir kenan. Akwai waɗansu ƙa'idojin da yawa waɗanda la'alla tunda ba a fagen wannan muke ba, ba a fagen fiqhu muke ba, wannan a ƙarƙashin alqawaidul fiqhiyya ake karantawa, so ba sai mun ƙalƙale ƙa'idojin da suke ƙarƙashin wannan ƙa'idar ba. Amma tana da 'ya'ya da yawa ita wannan ƙa'idar. To wannan hadisin kenan, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi ku zo da shi mastata'tum gwargwadon yadda za ku iya. Qala rahimahullahu ta'ala, babu ma yukrahu min kathrati as-su'ali Wa min takallufi ma la ya'nihi. Babin da yake magana akan yawan tambaya. Wa min takallufi ma la ya'nihi, da kuma mutum ya dinga yin iya yi da ɗorawa kansa abin da bai shafe shi ba. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul ma'ida, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tasalu an ashiya'a, kar ku ringa tambayar abubuwa, in tubda lakum, wa'anda inda za a ba ku amsar su, tasu'ukum, amsar za ta ɓata muku. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, kuma inda za ku tambaya a lokacin da ake saukar da Qur'ani a yi muku bayanin. To don haka kar ku je ku janyo wa kanku. To abin da yake so ya shi Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, yana so ya nuna cewa wannan aya tana nuna karhancin wannan mas'ala. An gane ko? Duk da cewa ita wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, an yi mata fassarori daban-daban. An yi mata fassarori daban-daban, an samu fassarori daga magabata na gari. Al-Imam Al-Hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsiri ya kawo maganganun malamai guda shida. Faɗin Allah subhanahu wataala, ya lazina amanu in la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, yake cewa innan nasa sa'alun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama hatta ahfawhu bil mas'ala. Mutane sun zo suna ta tambayar manzo Allah har sai da suka takura masa da tambaya. Faqama mughdaban khatiban, sai manzo Allah ya tashi a fusace kuma ya hau kan mimbari yana huɗuba sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce saluni fa wallahi la tasaluni an shay'in ma dumtu fi maqami hadha illa bayyantuhu lakum. Ku tambaye ni, na rantse da Allah ba abin da za ku tambaye ni ina tsaye a wurin nan sai ne muku bayani. Sai wani mutum ya tashi ana ce masa Abdullahi ibn Hudhafa, kana idza laha yud'a ila ghairi abihi. To ana cewa shi ba dan babansa ba ne. Sai ce ya nabi Allah man abi, ya rasulullah waye babana? Sai manzo Allah ya ce abuka Hudhafa, babanka shine Hudhafa. To sai wani ya tashi ya ce aina abi ya rasulullah, waye baba, ina babana? Sai manzo Allah ce finnari, babanka yana wuta. Sai Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce radina billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa bil qur'ani imama, inna hadisu ahadin bil jahiliya. Ya rasulullah a rangwanta mana, ba mu daɗe da barin jahiliya ba. Wallahu a'lamu man aba'una, Allah ya fi mu sanin suwaye ƴaƴanmu, suwaye iyayenmu. To da Sayyidina Umar ya ga manzo Allah sun haka, sai fushin manzo Allah suma ya sauko, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Wannan ra'ayin Qatada ne, an Anas, ra'ayin Anas dan Malik ne Qatada ya rawaito daga gare shi, kuma shine ra'ayin Abu Hurairah wanda Abu Salih Zakwan Samman ya rawaito. Ra'ayi na biyu kuma manzo Allah sama yayi huɗuba sai ya ce inna Allaha kataba alaikum hajjan, shine wannan abin, wannan hadisin da muka kawo ya zo ta hanyar Muhammad Ibn Ziyad an Abi Hurairata. Wasu kuma sun ce a Al-Aqra ibn Habis ma shine ya tambaya, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'ayi na uku kuma shine wato wa'ansu mutane ne suka zo suka dinga tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta izgili. Sai mutum ya ce man abi, waye babana? Wani ya ce ya Rasulullah, to ni tunda ka ce a tambaye ka wata taguwa ta taɓa ɓata, a gaya min inda take. Tunda manzo Allah ya ce zai gaya musu, kuma duk wanda ya tambaya sai manzo Allah suma ya gaya masa. To wannan shi ma an rawaito shi daga Abu Juwairiya, ya rawaito shi daga Abdullah bin Abbas. To sai kuma ra'ayi na huɗu cewa inna qauman sa'alu Rasul sama anil bahira was-sa'iba wal wasila wal ham. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa waɗansu mutane ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wani abu da ake kira bahira. Ita kuma bahira wata Wato wani nau'i ne na dabba da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ma ja'ala Allahu min bahira. Bahira ɗin wato ita ce dabbar da suke cewa wato ko dabbar da aka yanke mata kunni. Ko da ke shi Ibn al-Jawzi, Allah ji kansa da rama, a cikin tafsirinsa ya ce annaqatu, taguwa da za ta haifi ‘'ya'ya biyar, khamsatu abtunin, to sai a duba na biyar ɗin, idan ya zanto namiji ne to sai su yanka shi maza da mata su ci. Idan kuwa mace ce sai a fasa mata kunne, to mata ba za su ci ba, amma maza za su iya ci. Mata ba za su ci ba, kuma ba za su hauta ba, kuma ba za su sha nononta ba, duka maza ne za su amfana da ita. Shi ita ce ake cewa bahira. To akwai wa'insu ra'ayyukan da aka faɗa game da bahira. To sai kuma ta biyu ita ce as-sa'iba. Ita kuma as-sa'iba ɗin ita ce dabbar da ake barinta kada a yanka ta, kada a hauta, ta gumaka ce, kuma ba za a tatsi nononta ba, ba za a cire mata gashin jikinta ba, ba za a ɗora mata komai ba. Saboda wannan ita ce sa'iba ɗin. Sai kuma wasila. Ita kuma wasila ita ce akuya wacce take ta haifi 'ya'ya bakwai. To na bakwan idan mace ce ita ma sai a yi mata irin bahira. In namiji ne kuma to duka maza da mata za su amfana da su. To sai kuma hamin. Shi kuma hamin raƙumi ne wanda yake yayi wa raƙuma, yayi wa taguwa ko taguwoyi ciki har so 10. To wannan sai a ce to ya fanshi bayansa, ya fanshi kansa, qad hamma zaharahu, shi ma sai a bar shi na gumaka ne, ba za a yi musu ko ba za a taɓa shi ba. To shine Allah ya ce bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, ya ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurur halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum ko thumma asbahu biha kafirin ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun, wa aktharuhum la ya'qilun. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, wa idza qila ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'una aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. To wannan abin da Imam al-Bukhari ya bawa babin kenan, ko malamai suka faɗi haka cewa an saukar da wannan, wato Imam al-Bukhari ya kawo wannan ne domin ya nuna karhancin waɗannan abubuwan. To sannan kuma sai ya koro hadisai a babun, wanda adadin hadisan da ya kawo, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo kusan hadisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hadisai 9 a wannan babun, wanda in Allah ya da za mu dakata sai Allah ya haɗa mu a karatun sati mai zuwa sai mu fara sharhin hadisan da suke cikin babun. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.